Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu dai Ibrahim Ka-Almasi Garba ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki muka sake dawowa a shirinmu na hantsi na yau ranar Laraba 25 ga watan Oktoba. A babin rahotanni za a ji cewa a jihar Neja ta arewacin Najeriya hukumomi sun rushe wani gida wanda ake zargin na 'yan Boko Haram ne bayan musayar wuta.
Sai muka ji alamar tashin bindiga guda biyu. A kan dai kowa dai zazzauna lafiya lafiya, muna tunanin wani ne na unguwar mu da yake kuma hakan dan yi haka, sai halbi ya zarce, sai halbin dai ya ƙara dai bindiga har girgiza ƙasa take yi.
Za kuma a ji cewa wasu malaman da aka dakatar a jihar Kano sun yi watanni 5 ba albashi.
So mun ci gaba da zuwa wurin aiki, amma a yanzu haka ba mu san makomar mu ba. Sama da wata 4 zuwa 5 ba wanda ya ji albashi a cikin mu. Wasu a cikin mu suna cin bashi ne.
Kamar kowane hantsin ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin ciwon 'ya mace wanda Aisha Mu'azu ke gabatarwa, inda yau shirin zai ci gaba da mai da hankali kan irin rawar da kyakkyawar ma'amala da amana ke takawa wajen kare mutuncin mata a gidajensu da kuma cikin al'umma. To amma a mana aikin gafara saboda yau ba za mu iya kawo muku sharhin jaridun kamar ba. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya. Isra'ila ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare ta sama kan yankin Gaza da Hamas ke iko da shi cikin daren jiya Talata, cikin har da wani sansanin 'yan gudun hijira da ke gabar teku, yayin da jami'an Falasɗinu suka ce an kashe ɗaruruwan mutane, yayin da ta jinkirta mamaya ta ƙasa zuwa yankin Falasɗinawa mai shan hare-hare da nufin kawar da ƙungiyar Hamas. Rundunar sojin Isra'ila ta ce hare-haren da ta kai ta sama sun lalata wurare sama da 400 a cikin sa'o'i 24 da suka wuce, bayan da ta kai hari 300 kwana guda gabanin nan. Ma'aikatar lafiya ta Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta ce akalla mutane 704 ne suka mutu, ko da yake ba iya tantance adadin waɗanda suka mutum ba. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta ce a jiya Talata adadin waɗanda suka mutu a Gaza sakamakon rikici na fiye da makonni 2 ya kai akalla mutane 5,791, yayin da adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru. Babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da tsagaita wuta a Gaza, matakin da ya sa Isra'ila ta yi kira da yi murabus. Fadar White House ta ce ya yi wuri ta yi kira da tsagaita buɗe wuta a yaƙin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas. Kakakin kwamitin tsaron ƙasa na Amurka John Kirby ya faɗa wa manema labarai a fadar White House a jiya Talata cewa tsagaita buɗe wuta a wannan lokaci zai amfani Hamas ne kawai, wacce ta yi garkuwa da fararen hular Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Harin dai ya yi sanadin mutuwar mutane 1,400 a Isra'ila, sannan kuma ga rahotannin dubban Falasɗinawa da aka kashe a Gaza. Kakakin NSC bai yi watsi da dakatar da ayyukan jin kai ba don ba da damar kai ƙarin kayan agaji ga dubban ɗaruruwan 'yan gudun hijira a Gaza. Gabanin harin ƙasa da ake saurare sojojin Isra'ila za su kai a Gaza, Kirby ya sake nanata hasashen ƙarin asarar rayukan fararen hula.
This is war. It is combat. It is bloody. It is ugly. And it's going to be messy.
Wannan yaƙi ne, yaƙi ne, ana zubar da jini, ya yi muni, kuma zai dagule sosai. Sannan fararen hula da basu ji ba basu gani ba za a ji wa rauni a gaba. Na so a ce na gaya muku wani abu daban, na fatan dama hakan bai faru ba. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Dan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Tom Emmer ya janye takararsa ta kakakin majalisar wakilan Amurka a jiya Talata, wanda shine koma baya ga 'yan majalisar da suka shafa makonni 3 suna gwagwarmayar cike gurbin babban mukami a gwamnatin Amurka. Matsayin kakakin majalisar wakilai ya kasance babu kowa tun ranar 3 ga watan Oktoba da ya wuce, lokacin da ɗan majalisa Kevin McCarthy ya zama kakakin majalisa na farko da aka tsige daga mukaminsa.
'Yan jam'iyyar Republican guda takwas sun haɗu tare da 'yan majalisa na jam'iyyar Democrat su 212 suka kaɗa ƙuri'a tsigewar. Wani ɓangare na masu ra'ayin riƙau na jam'iyyar Republican ba su ji daɗi ba ga McCarthy na amincewa da ƙwarya-ƙwarya kasafin kuɗi na gajeren lokaci da ke ba gwamnati kuɗaɗe don ci gaba da buɗe ta bayan wa'adin 30 ga watan Satumba. Jiya Talata, Emmer ya kayar da sauran 'yan takara takwas a zagayen zaɓen da aka yi a asirce.
To a gaida Muhammad Hafiz Baballe, kafin mu kawo muku kashi na biyu na labaran duniya, bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jihar Neja ta arewacin Najeriya, inda hukumomi suka kwato wasu muggan makamai bayan musayar wuta a wani gidan da ake zargin na 'yan Boko Haram ne, wanda tuni aka rusa. Daga Minna ga Mustapha Nasiru Batsari da cikakken rahoton.
Hukumomi a jihar Niger Najeriya sun rushe wani gida a birnin Minna, fadar gwamnatin jihar, da ake zargin na wasu 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. Bayanai dai sun nuna cewa sai da aka samu harbe-harben bindigogi a tsakanin waɗanda ke zaune a gidan da kuma jami'an tsaro. Mazauna wannan unguwa dai mai suna Kulube sun ce sun ga lokacin da jami'an tsaro ke kwashe bindigogi kimanin 100 tare da bindigar nan mai harbo jirgin sama, har ma da harsashai kimanin 3,000. Wani mazaunin wannan unguwa mai suna Muktar Umar ya ce ya ga lokacin da jami'an tsaron ke fitar da bindigogin daga gidan.
Daga cikin gida inda na leko ta window na, ina ganin ceiling ta sama da wani ofisa ke ciki yana duddubawa. A ya dai ni gani na dai ina ganin sun cire kusan 78 ko 80 something ma, 8 something guns a gurin. Mai gidan suke musayan wutan su biyu ne, sun samu sun kama abokin mai gidan ɗaya, mai gidan da suka halba ɗaya.
To shi ma dai wannan mazaunin unguwar ne da ya buƙaci a sake sunansa ya yi ƙarin haske da cewa harbe-harben bindigogi ya hana su bacci a cikin dare.
Sai muka ji alaman tashin bindiga guda biyu. A kan dai kowa dai zazzauna lafiya lafiya, muna tunanin wani ne na unguwar mu da yake shi ma yakan ɗan yi haka, sai halbi ya zarce. Ana jan halbi ta ko ina ta ko ina, hankalin kowa ya tashi. An tattashi dai irin haka da daddare, sai halbin dai ya ƙara dai bindiga har girgiza ƙasa take yi.
A lokacin da na tuntuɓi kakakin 'yan sanda na jihar Niger, Wasiu Abiodun, ya ce jami'an tsaron sojoji ne suka gudanar da aikin, a saboda haka baya da cikakken bayani. To amma shugaban karamar hukumar ta Cancaga, Alhaji Aminu Ladan, da lamarin ya faru a yankinsa, ya tabbatar da cewa gida ne na 'yan ta'adda.
Sai har ya kai ga na buga ma shi mai girma gwamna, ya daga call dina, na kuma gaya mashi, na ce mutane anguwan El Betel suna ta kira na cewa motoci sun shigo sama da 50 da kuma ana halbi. To shi mai girma gwamna kuma ya nuna bincike nashi, bayan ya zo ya kira ni ya ce operation suka zo. Wannan gidan da jami'an tsaro suka je jiya, an samu an kwashe bindigogi sama da kusa da 100, don guda biyar ne babu shi a 100.
Wannan dai shine karo na biyu da aka samu irin wannan gida da ake zargin na 'yan ta'adda ne a birnin na Minna, domin kuwa ko a shekarar bara ma hukumomin jihar Niger sun rushe irin wannan gida a wannan unguwa da ake zargin masu garkuwa da mutane ne ke amfani da shi. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha, yanzu kuma ga Baban Leda kashi na biyu na labaran duniya.
Jihohi 33 na Amurka sun yi ƙarar kamfanin Meta, inda suka zarge shi da yin illa ga lafiyar kwakwalwar matasa ta hanyar sawa a jarabtu da dandalin shafukansa na sada zumunta. An shigar da ƙara a jiya Talata a kotun tarayya a Oakland da ke jihar California, inda suka zargi kamfanin na Meta cewa yana sane da sanya wasu abubuwa da ake jarabtuwa da su a dandalolinsu na sada zumunta kamar su Instagram da Facebook, kuma ya tattara bayanan yara 'yan ƙasa da shekara 13 ba tare da amincewar iyayensu ba, Wanda ya saba dokar tarayya. Wani bincike ya nuna cewa matasan suna amfani da dandalolin sada zumunta na Meta da ke da alaƙa da damuwa, rashin bacci, fargaba, tangarɗa ga harkokin ilimi da na rayuwarsu ta yau da kullum, da kuma wasu munanan sakamako, in ji ƙorafin. An shigar da ƙarar ne bayan binciken da Meta ta yi a shekarar 2021 ya gano cewa kamfanin yana sanar da illar da Instagram ke yi ga matasa, musamman 'yan mata. Daga ƙarshe, gwamnatin ƙasar Pakistan ta amince da wasu matakai da samar da cibiyoyi da dama na mayar da dubban ɗaruruwan 'yan Afghanistan da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda suke shirin kamawa tare da mayar da su zuwa Afghanistan daga watan gobe, kamar yadda VOA ta rawaito. Amincewa da shirin mayar da bakin haure 'yan ƙasashen waje ya zo ne gabanin wa'adin ranar 1 ga watan Nuwamba da gwamnati ta sanya wa dukkan bakin da ba su da rajista ko suke zaune ba bisa ka'ida ba, sannan waɗanda ba su wuce wa'adin bizarsu ba da su koma ƙasashensu na asali ko kuma su fuskanci tasa ƙeyarsu saboda keta dokokin shige da fice na Pakistan. Ministan harkokin cikin gida na Pakistan, Sarfaraz Bugti, wanda ya sanar da wa'adin a farkon watan Oktoba, ya ce kimanin 'yan Afghanistan miliyan 1.700 na daga cikin waɗanda za a tasa ƙeyarsu.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Iyalai da ma'aikatan nan kimanin 11,000 da gwamnatin jihar Kano ta dakatar da albashinsu tun a farkon watan Yunin bana na ci gaba da fuskantar ƙalubalen rayuwa saboda rashin abin zaman gari. Sai dai kuma gwamnatin ta ce tana sane da halin da suke ciki. Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da cikakken rahoton.
Gwamnatin da ta shuɗe ce dai ta ɗauki ma'aikatan su 10,800, waɗanda fiye da rabin su malamai ne da aka tura domin aikin koyarwa a makarantun firamare da na sakandare da ke faɗin jihar ta Kano. Ko da ke gwamnatin ta yanzu dakatar da albashinsu ta yi, hakan ta sanya suka ci gaba da zuwa wuraren ayyukansu, sai dai cikin wani mawuyacin hali.
Ba mu daina zuwa wurin aiki ba, sakamakon gwamnati da ta ce ta dakatar da mu sai ta ce mu ci gaba da zuwa wurin aiki. Muna taimakon waɗannan yara wanda muke ganin 'ya'yanmu ne kuma ƙannenmu ne. So mun ci gaba da zuwa wurin aiki, amma a yanzu haka ba mu san makomar mu ba. Sama da wata 4 zuwa 5 ba wanda ya ji albashi a cikinmu. Wasu a cikinmu suna cin bashi ne.
Malama Zainab Haruna kenan, jagorar ma'aikatan da gwamnatin Kano ta dakatarwa albashi amma ɓangaren malaman makaranta. Malam Bashir Nafi'u guda ne cikin waɗanda ke koyarwa a ɗaya daga cikin makarantun firamare a ƙananan hukumomin da ke wajen birnin Kano.
Ina kashe kimanin 1,400, 700 zuwa 700 dawowa. Haka ake tallaba, wata 5 kenan ba albashi.
Shi kuwa Malam Ibrahim Idris cewa ya riƙe albashin da gwamnati ta yi musu tsawon watanni 5 da suka gabata da sanya shi aikin leburanci a ranakun ƙarshen mako.
Muna nan kuma muna zuwa gurin aiki kimanin wata 5 kenan. Har yanzu ba magana albashi ko kuma wata magana wacce za mu ji wacce ta ƙarfafa mana gwiwa akan aikin da muke yi. Kamar Asabar da Lahadi ni leburanci ma nake fita, sannan in zo in tafi gurin aiki Litinin zuwa Juma'a.
Dangane da haka ne Malama Zainab Haruna ke cewa.
Da yawun duka waɗannan staff ɗin da gwamnati ta ɗiba, ina roƙon gwamnati ta taimaka mana. A duba cewar mu ma 'yan cikin ƙwaryar Kano ne, kuma mu ma 'ya'ya ne ga gwamnati. Muna roƙon gwamnati ta dube mu. Gwamnati kar ta duba siyasa a cikin wannan al'amura, ta duba Allah da Annabi, ta duba al'amuran da muke ciki. Saboda kamar ni ina da marayu, ni ce nake ƙoƙarin yadda zan yi in ciyar da waɗannan yara. Kuma alhamdulillah gwamnati ta dakatar da mu da albashi. Ina roƙon gwamnati ta taimaka mana. Ba ni kaɗai bace a cikin wannan halin, muna da yawa wanda muka lari da wannan aikin.
Sai dai Alhaji Umar Haruna Doguwa da ke zaman kwamishinan ilimi na jihar Kano ya ce akwai dalilan da suka sanya gwamnati ɗaukar wancan mataki na dakatar da albashin ma'aikatan, kuma nan ba da jimawa ba za su san makomarsu.
Wannan harka ta ɗaukar aiki tana daga cikin abin da gwamna ya fara kallo, hususan saboda muhimmancin ta. Idan ka zo ka ɗauki mutumin da yake shi ɗalibi ne, shi kansa bai gama karatu ba, da duk irin wannan matsalolin su ne dalilin da yasa aka dakatar da wannan aiki. Kuma su ma din ba a ce a'a an kori kowa da kowa ba, shi aka kowa ya zo a tantance shi, a ga da waɗannan takardu da wannan mataki aka baka ɗauke ka aiki. Alhamdulillah, wannan kwamiti ya gama aikinsa, ya miƙa rahotonsa. Amma dai ina son na duk wanda aka ɗauke shi bisa daidai, wanda yake da takardu daidai, ba a dalilin cewa shiga aiki. Muna gaya musu cewa su yi haƙuri, gwamnatin adalci ta zo, gwamnatin taimakon al'umma ta zo, kuma kowa za a masa adalci nan ba da daɗewa ba.
Ya makomar watakila albashinsu na watanni 5 ko fiye da?
To wannan ko akwai kwamitin duk wata ba sa a cikin rahotonsa, wani ni I'm not privileged to have the committee report, amma dai na tabbatar in aka zo da ƙarshe za ga abin da ya faru.
Masana da ƙwararru a fagen ilimi sun daɗe suna jan hankalin masu riƙe da madafin iko kan mahimmancin kaucewa tsoma harkokin siyasa cikin harkokin ilimi a dukkanin matakai. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud, kafin mu ci gaba ga Aisha Mu'azu da shiri na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da hantsin wannan rana, kuma barka da kasancewa tare da ni Aisha Mu'azu a cikin shirin ciwon ya mace daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Ya iya yiwuwa mai sauraro ya kasance da shirin ciwon ya mace da ya gabata, inda shirin ya mai da hankali kan abubuwan da suka kamata a kiyaye domin tabbatar da cewa mata suna samun na kashewa ba tare da an tauye haƙƙin zamantakewa ba ko kuma zubar da darajar ya mace, wacce a kullum take fuskantar ƙalubaloli a duk sa'ilin da aka ce wani lamari ya faru mara daɗi, ko da ma daga cikin gidajensu. A makon da ya gabata, zauren ya karɓi bakoncin Hajiya Fatima Muhammad Watara, wacce aka fi sani da Malama Dangana, malamar addini, 'yar kasuwa, kuma shugabar makarantar Malama Dangana International School a Ghana, da kuma Hajiya Sa'adatu Ala Kurawa, ma'aikaciyar jiya mai ritaya, mai aiki da al'umma, sannan kuma mai aikin sasanta tsakanin al'umma. A makon da ya gabata, lokaci ya ci mana a daidai sa'ilin da Hajiya Sa'a take cewa.
Ko ke ne sai kika buɗe da ban jaji ki buɗe kin ɗauko kabila kin saka a wurin ba, sai an karya ki. Kuma da gangan ake. So amma idan aka samu wani ka zo ka zauna, to amma fa da shi ga kaya. Amma fa da Allah ku haƙuri babu bashi. Wanda yake so ki rufe zuciya yake kaya da ci kuɗi ya baki. Wanda baya so ya haƙura.
To a yau za mu ɗora da ci gaban bayanan Hajiya Sa'adatu. Sai a biyo mu a cikin shirin ciwon ya mace. To Hajiya Sa'a, kina cikin bayani kafin lokaci ya cin mana.
Ke aka ci bashi a wurin ki, sai a fito da kuɗi a shi. Kin ga rainin hankali da bakin ciki. So ya kamata mu gyara zuciyarmu, mu cire tsatsar da ke zuciyarmu. In mutum yana da za ka taimaka masa, ka dinga siye a gurin shi. Saboda me? In kana ce za ka ƙara masa ƙarfi ya samu riba. Amma ba ka ji da shi ba. Idan ana wayar da kai, wannan kwamitin da ke gaya miki na unguwar nan yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu ana misali, idan kana da samari da wace kana samari kaza ka zuwa makaranta, ga wani suke da su wani tsibara su gama ba. To Alhaji wane, yaya za a yi cikin kwamiti ɗin nan namu? In ma da hali, me ya iya sana'a, in mota ce ka siya, mun za mu sa ido a kai, ba zai taɓa ci maka amana ba. Mu mun ɗauki ɗawainiya, ko kuɗin wata ne mun zai ɗinka muna baka. Shi ne kuɗin nan yana son ya nemi sana'a, amma yana tsoron wa zai bawa, ko noma ne. Shi kuma yaro yana kuma sana'a amma ya rasa. Amma idan suka shiga tsakani, zai zama cewa su wannan Alhaji zai ci, to shi ke nan, me zan sai masa mota ko ka na ta da shi ake so. To me yarjejeniya a yi, kun mutanen unguwa kun tsaya kun kasa kun tsare. Saboda haka ubansa ba za a cikin lissafi, ku ne komai shi zai sa ku za ku sa ido shi. Kun ga an kawo gyaran tarbiyya, an kawo masa sana'a, sannan kuma shi ma Alhaji ya samu ya taimaka al'umma. Idan mace ce aka ɗauko ta, za ka cewa uwar marayu ce, ko kuma mijin yana da shi ba su da ƙarfi. Sai a taimaka, wanda sana'a take so, in ma take yi, in sabulun shampoo take yi, mun kawo shi take, sai a zo a haɗu, sai a taimaka, sai a ce to gashi na Allah wata ɗauko ta ce to ga kuɗi.
Malama Dangana, menene dalilin da ya sa matan Ghana suka kasance masu azamar nema?
Ai tun Ghana, tun da mata an ce Ghana, to an ce Kano, an ce Kaduna, Zaria, Lagos, Togo, Mali, Niger. In an ce Ghana, to waɗannan garin aka kira. Don tumbin giwa ne Ghana. Wurin aka fito aka zo a haifi iyayenmu duka a nan. Shi yasa iyayenmu su sun tashi da sana'a ne. Ba yanzu matan Ghana suka fara sana'a ba. Mun tashi mun iske iyayenmu sun iske kakannin kakanni sun yi sana'a, sun gina gidaje, sun bar arziki, ubanninmu kuma sun bar iyana su. Shi yasa kaga har yanzu an gaji sana'a. Macen da ba ta sana'a kasan Ghana, to dama astagfirullah, dama makiwuyaciya ne, amma ba wai ta gaji ba ne. Amma duk mace Ghana ta gaji sana'a. Muna da sana'an hannu da muka tashi muka iske iyayenmu suna yi. Muna kuma da sana'an da muka sani iyayenmu suna fatauci tare da babanninmu suna yi. Shi yasa ya bari Ghana dai da wuya da ka samu mace ba ta da sana'a. Kuma zamanin nan da yawancin mazan suka sa keta ciki, matan na suna ba su taimaka. Shalle ki ƙwace arziki sa hannun mata. Yau za ka samu mace tana da gida biyu, gida uku, wani namiji ma bai gina ɗaya ba, saboda kokarinta tana duban iyali kuma ciki.
To wannan tambayar taki ce, Hajiya Sa'a. A ra'ayinki, me yasa mata suke da raina sana'a?
Eh, yanzu wato irin wani girman kai ne da wani amintar da cewa kai abin kunya ne, wanda a da a gungiyance ake yin abin. In gida ɗaya ne kowa da sana'ar nashi, tare za a yi ta dai. Ke in kika wannan tana yawan take miki baya akwai abin kunya. Kuma idan wata karɓo za ta baki ki, in an ba da kuɗi ta bata baki naki ba. Kin ga ta meke ke ne yake. To saboda haka idan baki yawa za a koya miki, ke ba abin kunya ki zauna da ki ba. Amma sai ya zama a yanzu sai ya zo ƙarshen ta ke kaɗai zaki, saboda yawancin su kuɗin cewa idan sun taso su nemi su wani abu ko suna ɗan uwan za su je su dogara a kansa ko makamacin irin wa'annan. Yanzu kamar alal misali, yanzu kwanaki akwai wata mata da muka je maka da ita.
Haka.
Kin san kishi ta biya mata?
Abokiyar zamanta kenan.
Eh, saboda tana sana'a sai ta ce to tunda tana zai ta ɗauke mata girki. Wanke wanke, shara me take yi. Sai ta bar kishi take sana'arta. Kishiyar nan duk wani abu za ta yi take mata. Aka ta zama bai wacce ta zama meye ne take zaman tare ne ko babu komai za ta bani ci in sha. Saboda haka babu wani abin sallah ta yi ta ɗinka mata zani. Kawai za ta biya mata kujerar maka. To idan ba ta yi mata hakan ba, za ta yi mata? To sai girman kai, sai a ɗauki ziga da tsogaban al'umma.
Malama Dangana, yau dai duk faɗin duniya ana fama da matsin rayuwa, sai dai don wata ƙasar tafi na wata ƙasa. Sai dai kuma a Ghana kamar lamarin ya fi kamari tattare da maza ba mata ba. Me yasa?
Abin da ya sa mu Ghana, na farko gaskiya yawancin ƙasashe na Hausa suna duban kaman Ghana bamu da addini. Ma wallahi, first country in Africa, Ghana muna da addini sosai. Don in za ka duba cikin Kur'ani, hadisi, ita kulla ya yi wallazina amanu, ya ku wadan ku ba da gaskiya ga Allah, ku ji tsoron Allah. To yau in ka duba kasan Ghana akwai tsoron Allah sosai. Tsoron Allah ke bari Ghana baka sanin babu, domin akwai tausayi. Zake ki tausaya min ban da shi, zan iya tausaya miki baki da shi. Zake ki share ma mijinki hawaye ko da babu, kin san Allah baki da wani matsala. To shi kike ga kaman Ghana muna cikin a lokacin nan muna cikin tsadar rayuwa mai tsanani, amma wani na gefe bai sani kamar musulmi yana gajiya saboda mai tsoron Allah. Ana duban ba komai ba ne yayi akwai Allah. Sa ba za shiga inda za a bi a saba mu Allah. Alal misal, da kika zo nan ga na buɗe school, akwai marayu dare 20 da nake duba. Ba balarabe da ke taimaka min, ba balaraba, ba bakin fata, ba wata, ba kowa sai Allah. Shi sana'a kadan da nake nan shi nake ciyar da su, nake sutura su, kuma da wurin neman ilimin rayuwarsu. Amma kuma Ghana ya yi tsanani. Kin ga me haka? Saboda ana neman kiyama kuma ana tsoron Allah. Yasa ana ga kamar ko me za a samu ya kamata a taimaka ma juna. Amma wasu garukan su suka bari matansu suke wahala.
Bi ma'ana?
Alal misal, namiji ne ya aure huɗu, ya sa ta wai kulle ka tafta. Kuma zamani ya kai kulle bai aiki. Ko ka kulle matanka ga yunwa, ga yara huɗu, mace guda nan huɗu nan huɗu, 16, kuma kai kaɗai ne, kuma babu wurin kwana, ba suturan kirki, ba abinci mai kyau. To inda ya kasa dan rayuwa yau, kasan yawancin Afirka na musulmai har ma suna gudowa da yara masu shan mama.
Suna shigowa Ghana suna bara. Saboda mu Ghana ba mu gaji wannan ba. Domin ko ya za ka yi da macin Ghana, kamin ta shiga aure uwarta na sana'a, ta nuna mata yi sana'a, taimaka ma aure da iyalinki. Komin kankantar sana'a. Ganin matanmu da dama ana dunki. Mata da dama ana yin aikin keki, aikin biredi, kasuwa ana sana'a, ana sai da rogo.
Hajiya Sa'a?
Kuma yanzu a ce mutum yana ɗinki, ke kishi ya kina ɗinki ko makociya tana ɗinki. Sai ki zaɓa ko kalmasa ki dinga yi, ko sa ƴan muƙallai, ko sa duwatsu. Sai ki karyar da kanki ki nuna matan nan kina da sha'awa. In ya so ta dinga baki wani ayyukan kina. Ba kai ki haka na kashewa ba. Ya fi ki zauna kullum sai kin Allah bai ba ku mu samu. Kai ta bacin rai, za ka asibiti baka da kuɗi, za ka tafi unguwa baka da kuɗi, sai ka tsaya sai abin da miji ya baka, ko kuma sai kin roƙo wajen wata ta baki. Sai na biyun su za ki ga cewar uwa ta dage ita ba ta da sana'a kuma ta nuna 'ya'yanta ba. Ta dogara cewa lallai ta dinga yi wa 'ya'yanta abu. Ba ta koya musu cewa su nemi nasu ba. Saboda gata sai ta baɗanta ya ɗauki zare ki fita ko kuma in je ya tafi yawon bal ko makamancin wanda neman ɗaukan magana. Amma idan mace kika nuna wa ɗanki, je ka wajen mai walda, je ka wajen shushana, ko kuma je kai kaza. In san nasa ne ke zai idan yi banki, in yi banki nan idan wani abu ya tashi ki in ba ki ne zai baki. Idan kuma ya zama cewa lokacin shi zai ɗinka wa kansa kaya, kin ga ya rage miki wannan nauyi.
Mai sauraro, a nan za mu ja birki a cikin shirin ciwon ya mace na wannan mako. Sai a tara da mu zuwa makon gobe idan Allah mai kowa mai komai ya raya mu domin ci gaban wannan tattaunawar. Yanzu dai a madadin lokacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman ma Hawwawu Abdulkarim a ƙasar Ghana, sai kuma bakin namu Hajiya Sa'adatu Ala Kurawa da Malama Fatima Muhammad Watara, sai wanda ya daidaita mana sauti Solomon Abu, ni Aisha Mu'azu nake cewa mu tara shiri na gaba.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
Isra'ila ta kaddamar da wasu sabbin hare-hare ta sama kan yankin Gaza da Hamas ke iko da shi cikin daren jiya Talata, cikin har da wani sansanin 'yan gudun hijira da ke gabar teku, yayin da jami'an Falasɗinu suka ce an kashe ɗaruruwan mutane, yayin da ta jinkirta mamaya ta ƙasa zuwa yankin Falasɗinawa mai shan hare-hare da nufin kawar da ƙungiyar Hamas. Rundunar sojin Isra'ila ta ce hare-haren da ta kai ta sama sun lalata wurare sama da 400 a cikin sa'o'i 24 da suka wuce, bayan da ta kai hari 300 kwana guda gabanin nan. Fadar White House ta ce ya yi wuri ta kira da tsagaita buɗe wuta a yaƙin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas. Kakakin kwamitin tsaron ƙasa na Amurka, John Kirby, ya faɗa wa manema labarai a fadar White House a jiya Talata cewa tsagaita buɗe wuta a wannan lokaci zai amfani Hamas ne kawai, wacce ta yi garkuwa da fararen hular Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Dan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican Tom Emmer ya janye takararsa ta kakakin majalisar wakilan Amurka a jiya Talata, wanda shine koma baya ga 'yan majalisar da suka shafa makonni 3 suna gwagwarmayar cike gurbin babban mukami a gwamnatin Amurka. Matsayin kakakin majalisar wakilai ya kasance babu kowa tun ranar 3 ga watan Oktoba da ya wuce, lokacin da ɗan majalisa Kevin McCarthy ya zama kakakin majalisa na farko da aka tsige daga mukaminsa. Jihohi 33 na Amurka sun yi ƙarar kamfanin Meta, inda suka zarge shi da yin illa ga lafiyar kwakwalwar matasa ta hanyar sawa a jarabtu da dandalin shafukansa na sada zumunta. An shigar da ƙara a jiya Talata a kotun tarayya a Oakland da ke jihar California, inda suka zargi kamfanin na Meta cewa yana sane da sanya wasu abubuwa da ake jarabtuwa da su a dandalolinsu na sada zumunta kamar su Instagram da Facebook.
To masu sauraro, nan kuma muka zo ga ƙarshen shirinmu na hantsi. Sai kuma can da la'asar idan Allah ya kai mu za a ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Muhammad Hafiz Baballe da ya taya ni gabatarwa, sai mu Salaman Abu da ma injiniyanmu na yanzu. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri.